أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato waɗanda ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nauyaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidansa. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da su.
Barkan mu dai, Malam Abdullah. Masha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan za ku sake kasancewa tare da mu kamar yadda kuke bibiya sauran shirye-shirye, da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon mu, da farko dai muna ƙara taya mu murna dangane da gabatar da wata ibada wadda Allah Ta'ala ya wajabta mana, wato ta gabatar da shi wannan wata na Ramadan kenan. Sannan muna taya al'ummar musulmi dukkan sassa daban-daban na duniya, musamman dangane da dama da Allah Ta'ala ya bamu na gabatar da sallah ta Idi kenan. Muna taya al'umma musulmi baki ɗaya dangane da wannan manasaba da Allah Ta'ala ya ba mu aran rayuka. Saboda haka za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan shiri din. Amma kafin haka muna so mu sanar da masu kallon mu cewa shirinmu sabon shiri ne, ko kuma in ce shiri ne wanda yake dawowa duk kusan shekara insha Allah, wato shiri akan magana akan aikin hajji. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu zo mu je wajen malam insha Allah don jin abin da malam yake ɗauke da shi kenan insha Allah. Malam, barka ku da isowa.
Barkan mu dai, malam.
To akar makalla, sakamakon yanzu gashi wata ya kama, za mu iya ciya. Wato wata ko kuma ɗaya daga cikin watanni waɗanda aka ambata cewa watanni ne na hajji. To sannan gashi lokaci ya gabato, musamman al'ummar musulmi mun san cewa kowace shekara suna harama da niyya da azama su ji cewa suna fatan Allah Ta'ala ya yassare masu zama sun halarci wannan wuri wanda Allah Ta'ala ya ambata na cewa a ziyarce shi, wato ɗaki na Allah, da kuma gabatar da ayyuka na haji. Shan akar makalla, kafin a je a gabatar da wannan aiki din, shan ko akwai wata muƙaddima da ake so mahajjaci ko maniyyaci ya gabatar kafin ya tafi wannan wuri kenan insha Allah? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Muna yi wa dukkan al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya murna ta ita wannan karamar sallah da muka gani, kamar yadda muka ganta lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya ƙara maimaita mana, ya ƙara maimaita mana saboda alfarma Annabi da Ahlul Baiti cikin lafiya da wadata, arziki da kariya. Kuma muna ƙara tawassuli da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka fito da Malam Zakzaki, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta lafiyarsa, ka ba shi tsawon kwana, ka ɗaukar masa fansa, ka kuma tabbatar masa da burinsa na alkhairi saboda alfarmar Annabi da Ahlul Baiti.
Ilahi ya Allah.
To abinda za mu yi magana a kai, kamar yadda kuka yi bayani, shine za mu yi magana akan abin da ya shafi aikin hajji. Amma kafin mu yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji, akwai muƙaddima da muke so mu gabatar.
Ita muƙaddima ɗin da muke son mu gabatar abubuwa ne kamar guda biyu, uku, huɗu.
To, akarmakallah.
Na farko, magana akan wajabcin aikin hajjin nan. Na biyu kuma, sirrin da ke cikin aikin hajji. Na uku, abin da ya shafi ladan da ke cikin hajji, duk da cewa lada zai iya shiga cikin magana akan sirri na aikin hajji.
To. Na'am.
Sannan kuma abu na huɗu da za mu yi magana a kansa shine cewa shin duk wanda ya je aikin hajji shikenan dolen dole aikin hajjinsa ya karɓu?
To.
Wannan bayan yauwa.
Na'am, abu na farko kenan. Na'am.
Sannan a cikin wannan asrar, sirrika na aikin hajji, za mu yi ƙoƙarin mu ɗan taɓo wasu abubuwa, musamman da ya zamanto cewa an waye gari wahabiyawan duniyan nan, waɗanda musamman su suke da ta cewa su suke da iko da abin da ya shafi guraren da ainihi masu tsarki, abin da ya shafi Makka da Madina, suna ta ƙoƙarin su ga cewa shi wannan hajji ɗin sun yi ifraginsa anil muhtawa, wato an bar shi ya zama fanko.
Na'am. Ya Allah.
Kawai sai dai mutane su zo su tafi aikin hajji su je su dawo.
Ya Allah.
Amma hakikatan in ka zaunar da mutum, me ya amfana da shi a zuwa aikin hajji? Bai wuce ya ce ma ya sauke farali ba. Na'am, mutum ya samu taufiki na cewa ya sauke farali, wannan dacewa ce daga Allah.
Na'am.
Amma da ka je sauke farali, Allah yana nufin ka da wani abu. Misali, da Allah ya gaya mana kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, sai ya gaya mana illa sabab, ya ce dan ku samu takawa.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Hadafin azumi shine.
Hadafi, kaga ya gaya mana hadafi na azumi.
Na'am, akramaka. Na'am.
To duk kowace ibada da kake gani, da yake gaya mana sallah, sai yake ce mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Ƙwarai. Tanha. Na'am, akramaka.
Kaga ya gaya mana hadafi na sallah.
Na'am, akramaka.
Haka shi ma azumi, wato hajji, sai Allah yake gaya mana liyashhadu manafi'a lahum.
Fi ala. Na'am.
Wannan liyashhadu manafi'a dan su shaida amfaninnika waɗanda suke nasu ne. Wato akwai wasu amfaninnika da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so mutum ya samu idan ya je aikin haji.
To.
Waɗannan amfaninnika ɗin da suka shafi duniya da kuma lahira.
Na'am, akram.
To wahabiyawa fafutukar da suke shine su ga hajjin nan ya zamanto cewa ya zama fanko.
Ya Allah. Inna lillahi.
Wannan amfaninnikan manafi'a lahum da Allah yake so a samu babu su.
Ya Allah. Wa yazkuru samallahi.
Waɗannan su ma in mun zo za mu yi bayanin wasu abubuwa daga ciki. To amma kafin wannan, abin da ya shafi nukuɗa ta farko shine magana akan wajabcin aikin hajji.
Akramaka.
Ba muna son mu maimaita wasu abubuwa da muka faɗa a baya ba sosai, sakamakon a shekarun baya bara ma mun yi shigen irin waɗannan bayanan, amma yanzu ma muna kamar yadda muke faɗa, karatun namu kullum daki-daki ne.
To. To, akramakallah.
Akwai abubuwan da mun faɗe su bara, bana za mu maimaita su da ƙarin abin da ba mu faɗa ba a kansu.
Na'am, kenan ana samun taƙaddumi ko ci gaba.
Yawwa, muna ta bin abin daki-daki saboda fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti sabo ne a wajen al'ummarmu.
Na'am. Akramakallah.
Hatta waɗanda suka daɗe ainihin makarantar ta daɗe, suka daɗe shekara aro-aro, shekara sama da 1000, kullum ana faɗar fiƙihu sabo ne a gurin mutane.
Da fahimtar mazhabai. Na'am, akramakallah.
Don haka babu ranar da aka wadatu a biransa.
Eh, gaskiya. Na'am.
To abu na farko dangane da abin da ya shafi wajabcin aikin hajji, wannan wani abu ne da ake ce masa daruri min daruriyatid din.
To. Na'am.
Cewa aikin hajji wajibi ne, wani abu ne abu da yake ƙarara sananne, badihi ne. Wato duk ɗan musulmin da ya tashi, ko in ce ba wani malamin addini ko kuma wata firƙa, wani ɓangare daga cikin firƙoƙi na addini da suka waye gari suna inkarin cewa wai aikin hajji baya daga cikin musulunci.
Akramakallah.
La, wa aikin hajji wani abu ne daruri ne, Daga cikin daruriyatuddin wanda sanannu ne, an san su ƙarara, ba su da buƙatar ka zo ka ce wa mutane, al'ummar musulmi, ka ce kai ya ku musulman duniya, wai kun san ku aikin hajji wajibi ne?
Eh, ba a samu ba. Na'am.
Musulmi ba sa da buƙatar wannan abu.
Eh, na'am.
Ba sa da buƙatar wannan ko?
Akramakallah.
Wai ku kun san Allah ya ce wajibi a aikin hajji? Musulmi ba sa da buƙatar wannan. Amma musulmi abin da suke buƙata, ko da yake wasu sukan jefi wasu kamar Wahabiyawa, sukan jefi Shi'a na cewa wai suna so ma su ce ma wai alƙibla ma Ka'aba ma wai sun mai da ita Karbala. Kai ko kuma ya ce wai Shi'a suna cewa ma wai yin zuwa Karbala, idan ka je Karbala, gwanda ka je Karbala da ka je aikin hajji. Wai haka suke so su ce, Shi'a suna faɗar haka misali. Ka gani? Ko kuma su ce a'a, Shi'a ba sa girmama Ka'aba misali.
Na'am malam.
To kaga in ba irin waɗannan wato ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya ba, idan ba irin wannan ƙazafi ba, idan ba irin wannan shirme da wasu da suke ganin kansu wai su kaɗai suke da tauhidi, in ba irin wannan ƙarya da makirci da waɗannan Wahabiyawa suke yi ba, babu wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ga wata al'ummar musulmi wai ba su yadda da aikin hajji ba, ko kuma wai sun ce wai yanzu Ka'aba ba a Maka ya kamata ba, a wani guri daban. In dai ba mahaukaci ba da yake mukibban ala wajihihi, babu wani da ya isa ya zo ya faɗi wannan magana ɗin.
Akramakallah.
Shi yasa muke musu ƙalubale.
Gafarta malam.
Mun fito muna maganan cewa aikin hajji amre badihi daruri min daruriyati ɗin.
Na'am.
Abu ne ƙararraba, wani musulmi baya buƙatar ka zo ka ce masa baka san cewa musulunci an wajabta aikin hajji ba. Ba mu da buƙatar wannan. Amma ala ayi halin, don mu ƙara faɗa, wanda ya sani ya ƙara sani, wanda bai sani ba ya sani, ya sanar da wanda bai sani ba.
Akramakallah.
Ko ba haka ba? Falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba.
Na'am.
Ko wanda ya ji abin da muka faɗa da ya ji Wahabiya sun yi ƙarya, sun ce Shi'a ba su yadda da Ka'aba ba, sai ka ce daga yau ƙarya kuke Wahabiya, ka ji cewa Shi'a a'a ba haka ba ne yadda suka girmama Ka'aba. Ko Wahabiya ku ne ba ku yadda da Ka'aba ba, domin da kun yadda da Ka'aba da kun ce Allah ka la'anci Yazidu da ya rusa Ka'aba. Amma kun zo kuna cewa ma Amirul Mu'minina Yazidu. Ala ayi halin, ka ji wannan. To Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana: walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, ka duba nan, Allah ya ce, wato ɓangare ɓangare na aya ɗin nan, aka ce walillahi, kaji ɗaya, alan nasi, kaji biyu, hijjul baiti, kaji uku, man istata'a ilaihi sabila.
Na'am. Gafarta malam.
Ka gano kenan?
An rufe magana.
Faƙara guda huɗu a cikin wannan aya.
Na'am malam.
Faƙara ta farko me take nufi? Lillahi.
Akramakallah.
Ko wato aikin hajji na waye?
Allah.
Aikin hajji dan wa ake?
Akramakallah.
Wa ya wajabta aikin hajji?
Allah.
Allah ya wajabta aikin hajji, kuma babu wani wanda ake so kai aikin hajji dan shi sai dan wa?
Allah. Dan Allah.
Sai dan Allah.
Allah.
Qur'ani ya gaya mana kulillahi, na Allah ne, ga Allah ake, dan Allah ake aikin hajji.
Allah. Kenan kai tsaye Allah ya dangana abin gare
Kai tsaye Allah ya dangana abin, ya ce lillahi, ga Allah yake.
Allah.
Wannan wato Allah yana cewa, ma'ana Allah ya wajabta muku aikin hajji. Idan za a yi aikin hajji, dan wa za a yi?
Dan Allah.
Dan Allah za a yi. Wa ke ba da ladan aikin hajji? Allah ke ba da ladan aikin hajji. In ka je, da wace niyya za ka yi aikin hajji? Da niyyar cewa kai fa yanzu ka zo ka bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, da niyyar cewa ba wani abun bautawa sai ba ne Sai Allah.
Ya Allah.
Lillahi, lillahi.
Lillahi.
Ko shi yasa wasu urafa suke cewa aikin hajji lillahi minallahi fillahi billahi.
Na'am malam. Na'am.
Wannan To akarmakallah.
Ilallahi. Ka gani waɗannan da abin da suke faɗa, aikin hajji ɗin nan ka tafi daga wajen Allah ne, ka tafi ilallahi, zuwa Allah. Inda kake ɗin ai baka fita daga sultani na Allah ba.
Akarmakallah, eh.
Za ka tafi aikin hajji zuwa gurin wa za ka?
Aha. Wurin.
Ilallahi. Da wa za ka yi aikin nan?
Na'am.
Billahi za ka yi aikin hajjin nan ko?
Na'am. Ƙwarai fi
Fillahi, a cikin ikon Allah za ka yi aikin nan, a cikin ɗa'ar Allah za ka yi wannan aikin hajji ɗin.
Na'am. Allah. Na'am.
Kaga ɓangare na farko.
Kenan a taƙaice nan Allah da ya ce ai aiki bai barka haka ba kuma sai da na'am.
Allah ya ce da ya ce ya gaya mana, ya ce aikin hajji nan walillahi na farko ya dullu alal wujubi. Allah yana cewa na wajabta muku aikin hajji, na wajabta muku aikin hajjin nan ya zama na farko wajibi ne, na biyu kuma dan wa za ku yi shi?
Na'am.
Dan Allah za ku yi. Na uku a cikin tabarkin Allah za ku yi aikin hajjin nan.
Na'am.
Na huɗu saboda Allah za ku yi aikin hajjin nan.
Akarmaka.
Na biyar daga Allah zuwa ga Allah za ku yi aikin hajjin nan.
Akarma. Kenan wannan wani nau'i ne na siga ta amira.
Akwai abin da yasa eh akwai abin da yasa na faɗi wannan, saboda zan zo gaba ne, akwai bayanin da nake so na yi, Malam Abdullahi, saboda ka san mutane sun ɗauki yanzu aikin hajjin wani abu kawai da za a je a ɗauki hoto selfie.
Na'am. To akarma. Na'am malam. To ba laifi malam. Akarmaka. Gafarta malam.
Kai mutum sai ya je ka gan shi yana kewaye Ka'aba, ya ɗauko selfie ya turo, ko a nuno shi ma yana shiga cikin Ka'aba, ya je ya kashe mutane, ya sace kuɗin mutane, sai a nuno shi yana shiga cikin Ka'aba.
To. Ya Allah. Gafarta malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai yanzu shi kenan ya zo ya shiga cikin Ka'aba.
Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafin ce ni Malam Abdullahi, yauwa, wato idan muka kalli aya ɗin, ita aya ɗin tsarki ta nuna mana aikin hajji ba shirme ba ne, ba ruɗani ba ne, ba hayaniya ba ne.
Kenan ga ƙazanta kuma kai. Na'am malam. Na'am.
Aikin hajji tauhidi ne, aikin hajji imani ne, aikin hajji bautar Allah ne, aikin hajji biyayya ga Allah ne, aikin hajji sallama wa Allah ne, aikin hajji fita daga zalunci da duhun duniya ne zuwa haske na komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am malam. Gafarta. Na'am. Akramakallah.
Kaji wannan ko?
Na'am malam.
Abu na biyu sai Allah ya ce alan nasi. Kaji farko ya ce lillahi, sai Allah ya ce alan nasi.
Gafarta malam. Na'am akramakallah.
Allah ya wajabta, amma su waye wajabtawa?
Na'am.
Tsuntsaye aka wajabtawa? A'a.
Gafarta malam.
Ko ba haka ba, ba su aka wajabtawa ba.
Aha. To sai da aka yi tashkisin.
Eh, sai ya ce a'a, ko mutane ko aka wajabtawa aikin hajji.
To ya Allah. Na'am malam.
Amma sai ya ce, kaga nan ya ce lillahi ala nasi hijjul baiti. Nan ma ka riƙe wannan baina kausai ne, hijjul baiti ɗin nan, hijju dan nan shi ma za mu ɗan tsokaci a kansa.
Na'am malam. Gafarta. Na'am malam. Gafarta malam.
Sai ya ce manista, kaga nan na farko ya ce lillahi ɗaya, ala nasi biyu, mutane aka wajabta wa azumin sallah ɗin hajjin nan.
Babu laifi. Akramakallah.
Sai ce hijjul baiti, an wajabta musu su ziyarci su yi hajjin, su ziyarci ɗakin Allah su yi aikin hajji.
To haka malam.
Amma abu na gaba sai ce manistata'a ilaihi sabila.
Na'am malam.
Ba an je maka koya za ka je aikin hajji ko ba haka ba ne?
Eh.
A'a, sai ka sami iko, wanda za mu yi magana a kansa nan gaba.
Gafarta malam. Ba laifi malam. Gashi ana mana ishara saura minti 1 malam.
To bari na kammala wannan ayar.
To ba laifi insha Allah.
Sai ya ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Wannan hajji da Allah ya wajabta wajibi ya ce a yi, idan ka ƙi zuwa aikin hajjin nan to ka yi wa Allah tawaye kenan.
Na'am malam. Ya Allah.
To ka sani fa Allah ba shi da buƙatar aikin hajjinka, ko ka je ko kakka je. In ka je wa zai amfana? Kai ne za ka amfana, amma Allah ganiyun 'anil alamin ne, ya wadata a baran talikai.
Gafarta.
An ajiye hajjin nan ba a amfanar Allah da komai. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Luhuma akramakallah. Luhu taqwa To.
Kaga a nan ma daga cikin asraru na aikin hajji, daga cikin illa ta aikin hajji kaman azumi, shi ma taqwa ake so.
Na'am. Akramakallah. Allahu akbar.
Ka gani ko?
Na'am.
Saboda haka in mun dawo hutun sai mu dora daga inda muka tsaya.
To babu laifi malam, muna godiya sosai malam, Allah ya biya.
Ya yi kyau insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan za a dakace mu, za mu tafi hutu. Idan mun dawo insha Allah malam zai ɗora daga inda ya tsaya. Da fatan za ku dakace mu.
Alaika salatullah wa salamuhu ya mujtaba dahi. Alaika salatullah
Wasalamuhu ya mujtaba
Da farko zan fara da A samaniya. Shi ya yi sammai bakwai da ƙasan su tun bai yi mu ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba.
Na zarcewa ne da sunanka Allah wahidi. Ƙara dubin tsira ga Annabi Muhammad Ahmadi. Da alayen manzo kamar Ali Zainul Abidin. Da matayen manzo ummahatuna.
To alhamdulillah, masu kallon mu, muna fatan dai kuna bibiyar wannan shiri, sannan muna fatan abubuwan da malam yake bayyana zai amfanar da mu baki ɗaya. Sannan muna fatan abubuwan da malam yake bayyana ya zama cewa ana bibiya, muna jin irin yadda Allah Ta'ala ya ba da umarni na ita wannan aikin hajji kenan. Za mu koma wajen malam don jin abin da yake gaba shi ne insha Allah.
To Malam Abdullahi, ita wannan aya ɗin ƙwaya ɗayan nan ta zo da abubuwa da yawa.
Malam.
Kusan duk abin da ake buƙata a cikin hajji na asasi ta zo da abubuwa da dama. Ta gaya mana wajabcin aikin hajji, kuma ta gaya mana sharuɗa na aikin hajji, kuma ta gaya mana ainihin hukuncin wanda ya ƙi yin aikin hajji bayan ya sami iko.
Wannan da cikin aya guda ba a jawo lokaci ba,
Ita da a cikin wannan aya, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Na'am, malam. Akar makalla.
To a nan da aka yi amfani da hajjul baiti, da Allah ya ce walillahi ala nasi, cewa Allah ya wajabta wa mutane aikin hajji, sai ce hajjul baiti.
Akar makalla. Na'am, malam.
Wannan aka ce ismul masdar ne, domin aka ce hajja ya hujju hajjan.
Na'am malam.
Ka gani ko? Kaga hajjan, hajjan ɗin nan masdar ne, maf'ulun mutlaq.
Akar makalla.
Hajj. Shi isa a wata aya Allah ce wa atimmul hajja, nan sai aka yi amfani da menene?
Da kasara.
Alhajju ashhurun.
Ma'lumat.
Alhajju, kaga aka yi amfani da fataha Hajj. Sai aka yi amfani da masdar.
Malam. Akar
Alhajju masdar. Amma hijju ismul masdar ne.
Na'am, akar makalla. Sant.
Daga cikin abin da usuliyun suke faɗa akan bambanci tsakanin hijju da hajju shine suka ce kaga shi hajju masdar ne, shi kuma hijju ismul masdar ne.
Na'am malam. Na'am malam. Masdar, na'am,
To akwai wani abu da suke faɗa na fa'ida ta bambance tsakanin masdar da ismul masdar.
Akar makalla.
Suka ce hajju, idan aka ce hajju aka faɗi masdar, ana nufin sudurul fi'li ma'a nisbatihi ila fa'il.
Na'am, akar makalla.
Wato a yi aiki kuma aikin an dangana shi da wanda ya aikin.
Akar makalla.
Shine hajju.
Na'am.
Kaga wa atimmul hajja, ku waɗanda kuka yi aikin ɗin nan ku cika hajji.
Akar makalla.
Kaga an jingina aikin hajji ɗin ga waɗanda suka yi bisa la'akari da mahajjata.
ita,
Amma nan da Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti, da yana faɗi magana akan hajjul baiti sai ya faɗi ismul masdar ba tare da la'akari da waye zai aikin hajjin nan ba. Hikima ta Alkur'ani.
Akramakallah.
Shi isa ce ala nasi, ka gani ko?
Na'am, malam.
Ga waɗanda za su yi. Saboda wato kamar yadda usulun suke faɗa, a cikin ita ma'ana ta ismul masdar ɗin nan babu dangana aiki ga wanda ya yi.
Akramakallah, to.
Ma'ana wajen taklifi Allah ya wajabta aikin hajji, to ana iya wa a ce to ya Allah, su aka wajabta wa aikin hajji? Wataƙila wata ran gobe wani ya zo ya ce a'a, ai lokacin da Allah ce walillahi hajjul bai ce ala nasi ba, sai su ce a ai lokacin sai a ce an samu saɓani, walakin alam wa fi man yajibu alaihi khilafun, a ce akan magana akan waɗanda hajji ya wajaba akan su akwai saɓani.
Tunda ba a ambata ba. Ya Gafarta malam. Gafarta malam.
Wakila yajibu ala ashabin nabi fakat.
Akar makalla.
Wasu su ce kawai an ce ya wajaba akan ashabu, a'a, sai Allah ya ce ala nasi.
Saboda aka faɗi ismul masdar.
Kenan alan nasu ya shimila awwaluna.
Wato na Allah yana faɗan taklifi, an wajabta azumi, dan kada ka zo da aka yi amfani da ismul masdar misali a kira'ar da ta ce hijjul baiti.
Gafarta malam.
Ko sai aka ce to alan nasi. Kaga nan an yi ma bayanin wa aka.
To.
In ma ta aka ce walillahi ala nasi hajjul baiti, ala nasi sai zama ta'akidi, an ƙarfafa wancan hukuncin.
Gafarta.
Allah fa ya wajabta azumin hajjin nan. Hajjin nan fa da Allah ya wajabta fa mutane fa a ƙara nanatawa.
Gafarta malam.
To sai suka ce usuliyun sai suka ce kaga nan da yana magana akan asalin takalifin ba tare da la'akari da waye zai ba wa zai ba, sai aka ce menene hajjul baiti.
Fiddo da abin. To.
Wato cewa lillahi ala nasi hajjul baiti, cewa hajjin nan takalifi ne, ko ma wa Allah ya dora wa shi dole ya je ya sauke nauyi.
Sant.
Amma da aka ce wa atimmul hajja, ku waɗannan to yanzu ai kun sani an ku aka wajabta aikin haji, sai aka ce to atimmul hajja wal umrata lillah, yanzu ku cika hajjin nan da umara dan Allah. Sai aka ƙara koma da ikhlasin nan da tauhidin nan da yake cikin azumi, da ce cikin hajji, saboda mun daɗe muna magana azumi, Malam Abdullahi, sai yawa.
Allah. Gafarta malam.
To kaga wannan al'amari da aka rarrabe a cikin wannan, wato kaga kenan wa atimmul hajja wal umrata lillah, wato kenan ana maganan cewa ku mutane, ku waɗanda Allah ya wajabta muku hajji ɗin nan, ku mutane, to ku sani fa wajibi ne hajjin da za ku yi dole ne ya zama hajji ne na Allah, daga Allah zuwa ga Allah ne.
Akar makalla.
Dole ne ya zama hajji ne daga Allah zuwa ga Allah a cikin tafarkin Allah saboda Allah.
Gafarta malam. Allahu akbar.
Idan hajji mutum ya tafi hajji ya raba hajji da wani abu na duniyanci, kawai ya tafi hajji
To. Gafarta malam.
Saboda yanzu a ce shi musulmi ne, duk da ya kashe mutane, yanzu yana nan shi musulmi ya zo ya shiga cikin Ka'aba.
Kenan ba wuri ba ne na
Lillahi aka ce a'a, ko kuma yanzu ya je wani kasan akwai wani abu da wai wasu an ga wani yana min tambaya, wai me hukuncin waɗanda wai wata mace ta je Turai ta yi rawa da maza, wai kuma yanzu saboda ana surutu wai sai ta tafi aikin hajji, wai yanzu shikenan, wato an ɗauka shikenan an ɗauka wai kowane shaƙi idan ya je ya shegantakarsa.
Gafarta malam. To. Kenan ta shahe wannan abun kenan. Gafarta malam. Na'am.
Kafin ce ko daga ana surutu wa shugaba ne ya kashe mutane, gwamna ne ya kashe mutane, sai a nuno shi ya sa harami, wai shi kenan, a yanzu ka gan shi a Ka'aba, ka gan shi a Ka'aba.
To. To kenan.
Wai ashe yanzu shi kenan duk mutanen da ya kashe a banza a wafi ya kashe, duk shegantakar da ya wai a banza a wafi ya kashe, yanzu sunansa wai yanzu shi kenan ba shi da wata matsala.
Inna lillahi. An shahe. To. Gafarta malam.
Shi isa Imamu Sadiq yake ciya ko aka ce ma akthar alhajiji bal ma aqalla, bal ma aqalla ko kuma ma akthar dajiji.
Akar makalla. Na'am malam. lillahi. Imam Zainul Abidin. Na'am malam.
Ka gani ko?
Akar
Wato fi ma fi ma'anar hadith ko cewa da yawa mutane za su je aikin hajji amma da bakin Hausawa hajijiya suke.
Na'am malam. Inna lillahi.
Rudu suka je suka yi.
La hawla
Wasu in suka ce labbaika Allahumma, Allah zai ce la labbaika wala sa'adaika.
Inna lillahi.
Ka ce Allah na amsa mai, ce Allah ya ce ni kuma ban amsa maka ba.
Inna lillahi.
Saboda kai mutumin banza ne.
Akwai illa kenan malam.
Akwai illa.
Inna Kenan ba haka na ba ne Allah zai ɗarɗin mutum.
Ba wai kawai ba wai kawai in ka je hajji wai da shegantakar da mutum ya yi. Yanzu sai kaga an ɗebi kara da kiyashi, an ɗebi kare da doki, kowa an tafi da su Sai ka gan su wai ana ta selfie ana turowa wai daga Ka'aba.
Gafarta ma. Inna lillahi. Hajji.
Wai yanzu shikenan an mai da addinin musulunci wai ko duk shegantakar da mutum ya yi sai wani shirya ma ake kawai sai a ɗebi ga malaman unguwa, ga waye, ga muta, duk ba a ɗebe su an kai su aikin hajji ba, an ɗebi waɗanda aka ga dama saboda ba mutanen arziki ba ne, sai ga suna ta selfie suna ta turowa wai sun je aikin hajji.
Gafarta malam. Na'am.
Yanzu shikenan wai duk shegantakar da waɗannan mutanen suke yanzu, a su ma musulmi ne, ba matsala, yanzu ga su a hajji, ga su a Ka'aba, sun ana ɗaukan hoto ana turowa, ana sakawa a kafafen yada labarai.
Gafarta malam. Ban gintse lumfashin ko, gafarta mana, wani lokaci suna kafa dalili suna ce ai Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina.
To man da kalahu kana amina, me ake nufi?
Gafarta Na'am malam.
Yana ya kamata a fassara. Ko ba haka, me ake nufi? Wanda ya shiga ya zama amintacce daga me?
To.
Aminci na duniya ake nufi, in ya shiga azzalimi ba zai iya kashe shi ba, ba wani abu da zai kama shi.
Gabar To.
Mun ga gwamnatin Saudiya inda ta kashe dubunnan mahajjata da aka tafi hajjin nan a shekarun da suka gabata.
Inna lillahi malam. Ya Allah.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai haka duniya ta gani.
Amina ko Amina kafin nan sun kashe a cikin haramin Makka.
Eh, sosai. Kai, Kun ba so ɗaya ba
Haka ne ko? Dan wa man dakhalahu amina ana nufin cewa mutum in ya shiga ciki shikenan babu wani cuta da za ta same shi, ba wanda ya isa ya cuce shi.
To.
Mun ga wani da ya zo saboda kafircinsa rubɗe Ka'abar ma ya rusa ta, ya ƙone ta, aka kashe mutane a ciki.
Ya mata ruwan abin. Inna lillahi. Duk tarihi ya bayyana.
Haka ne ko? Shikenan duk tarihi a wannan zamanin gashi mun gani.
To.
Hadisa abin da ya faru a Mina dai kowa ya tabbatar shiryayyen abu aka kashe al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Akar maka. Na'am. La hawla quwwata illa Kuma malam, abin mamaki dangane da ita wannan ƙadiyya ɗin ta mutuwar mahajjata, ba shekara ɗaya ba abin ya faru, ya yi shekaru can baya.
To sannan malam, idan muka ci gaba kafin mu shigo, ala ayi halin ka gani akwai ayoyi na hajji, ba mururi za mu yi a kansu ba, amma ina son in ce inda za mu kalli ayoyin hajji, ayoyin da aka yi magana da kaman alhajju ashhurun ma'lumat, duk waɗannan sun gaya mana faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Gafarta malam. La hawla quwwata. Abin malam, Akar makalla. Min al-asas Wala jidala. Na'am malam.
Ka gani, wa ma taf'alu min khairin.
Ya Allah.
Aya Qur'ani ta gaya mana cewa kawai duk wanda ya je wannan gurin shikenan ya abin da ya ga dama. An gaya maka iyaka, an gaya maka abubuwan da ya kamata ka zama.
Akar makalla. Sharuɗa.
Sai aka ce fa idan kai abin da ka aikata na alkhairi, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, abin da kuka aikata na alkhairi da kuka tafi aikin hajjin nan, Allah fa ya sani.
To. To. Ni kuka yi?
Duk abin da ya kai ka aikin hajji ya sani.
Inna Inna lillahi.
Idan ka je ne domin yanzu kai mutane su gani cewa shegantakar da kake yi, yanzu to su ganka, to gashi ma ka je Ka'aba, Allah yana kallon ka.
To. Akar makalla. To.
In ka je ne dan ka kashe mutane, mutane su ce a kaga fa da ya kashe mutane nan kuma fa gashi ya je Ka'aba.
Malam, Tambayar da za ta zo a nan shine, shan kenan ma kamar ana so a ce kenan da ka kashe mutane in ka kwata ɗaya kenan.
Allah yana kallon ka. Yawa kawai daga mutum ya aikata wani mummunan laifi ko ya saci kuɗin jama'a.
Gafar da malam.
Akwai ruwaya tana nan.
Eh, sosai malam.
Aka ce akwai waɗanda za su suka je, in suka je aikin haji saboda sun ci kuɗin haram, wanda za su ɗebi kuɗin mutane su tafi aikin haji.
To. Inna lillahi.
Sun tafi ko in suka ce labbaika labbaika Allahumma labbaik, sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika.
Gafar Inna lillahi.
Ka ce Allah na amsa mai maka, Allah ya ce ni ban amsa maka ba.
Ya Allah.
Zan zo zan yi bayanin wannan abu.
To, babu laifi malam.
To kaga a taƙaice sai Allah yake cewa wata zawwadu, in aikin hajji ɗin nan ba dan komai ake ba.
To.
Ana yin guziri ne, amma guziri na me? Na abinci ake nufi? Na kuɗi ake nufi?
Haka maka.
Ka je ka siyo tsaraba yadda ya kamata, ka sako haƙorin maka ana magana kai haka, kai ka je maka ko kana buɗe abin nan.
Gawar da Alhaji ya ya hujjaji.
La, Allah ce fa inna khayra zadi taqwa.
To. Inna a ƙara fito da abu.
Guzurin da Allah yake mana magana a kansa na takwa ne, na tsoron Allah.
Na'am malam. To.
Idan ka kashe mutane ka tafi aikin hajji ko ka je ka shiga Ka'aba, sai muga ka dawo ka ce to yanzu na fahimci na yi zalunci.
Akar makalla. To.
Eh, mun san cewa lalle da ka je Allah ya karɓe ka, da ka ce labbaika, Allah ya ce to kai ma labbaika wa sa'adaika.
Kai eh. Aha.
To kaga kenan ka dawo ka ci gaba da kisa, wannan ya nuna cewa ce maka aka yi la labbaika wala sa'adaika.
A alama ce kenan malam.
Alama ce ai, da akwai alamu na aiki haji ya karɓu ko bai karɓu ba.
Inna eh ƙwarai.
Akwai alamu da ake ganewa.
Na'am.
Ko akwai alamu da ake gane.
Inna lillahi. Ya Allah. To aga ka canza abubuwa.
Ka gane Allah yake cewa dan kaka ce wattaquni ya ulil albab, ya koma abota hankali ku ji tsoro na.
Eh. Allah. Inna.
Aikin hajjin nan abin da aka tsara ɗin nan, in ka je ka samu taqwa, daga cikin taqwa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Na'am. Harrama Allah illa bil haqq. Na'am.
Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da gaskiya, ba dalili, saboda kana shugaban ƙasa, saboda kana da gwamna, saboda kana da mukami, mutane ba ka da dalili na shari'a hatta a dokar da ka yadda da ita, ka zo ka kashe mutane.
Inna la. Inna la. Inna a baka kuɗi. Inna la. La hawla quwwata.
Malam, bari in karanta wani hadisi bil munasaba.
To ba laifi. Na'am malam, a karanto shi malam.
Eh, wannan hadisi din bil munasaba zan karanta shi, Malam Abdullahi, inda riwaya ce wanda a cikin littattafai ne, ba littattafai ne na Shi'a ba.
To akarmakallah. To.
A ina na saka riwayar nan ne?
Na'am. To
Ban san aka yi na rufe ta ba.
Kenan cikin na 'yan uwanmu ne kenan.
Na'am. A cikin littattafai ne Albani, saboda akwai wasu Wahabiyawa da suka yi ƙoƙarin su ce ita ruwayan nan bata inganta ba.
To,
Saboda menene? Idan ta tabbata ita ruwa irin waɗannan ruwaya Suka inganta, to sai a zo a ce to kamar misali ruwayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake faɗa cewa mumini, alfarman mumini ta fi ta Ka'aba.
Suka ce ta inganta. To, akramakallah, inna
Ka gani ko? Wannan ruwaya da take cewa alfarman mumini ta fi ta Ka'aba, wasu sun yi ƙoƙarin su ce a'a, bata inganta ba, amma Albani tun farko da ya zo ya raunata ita wannan riwaya ɗin.
Na'am.
Da ya raunata riwayar sai ya koma sai ya gano ya yi kuskure. Dama abin da muke gaya wa mutane kenan, ba dan wai kaji an ce wai Albani wai ya ce riwaya bata inganta ba, wai shikenan kamar wahayi ne daga sama ya sako, shikenan duk riwayar da Albani ya ce bata inganta ba, shikenan har a gurin Allah bata inganta ba. A'a, riwaya nawa ce ingantacciya ta inganta, amma Albani bai gano ingancinta ba. Daga cikin ita riwaya din akwai ita wannan riwaya din ta hajji wacce Albani ya raunata ta, kuma daga baya sai ya fahimci cewa ya fahimci cewa kuskure yayi. A cikin wannan riwaya din, bari mu fara faɗo yawa, bari mu faɗe ta a cikin ita wannan riwaya din a cikin Eh, Zan faɗi littafin.
Malam, ko zai yi ku faɗi littafin da farko?
A wannan littafin Silsilatul Ahadith Sahiha wa shay'in min fiqhiha wa fawaidiha.
Na'am malam. To, akramakallah.
A cikin wannan littafi sananne ne na Al'allamatul Albani.
Eh, haka ne.
Cewa ka gane cewa ba fa ka je ka shiga Ka'aba ba, duk shegantakar da zaka yi ka shiga Ka'aba, ka kashe mutane ka shiga Ka'aba.
Na'am malam. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yake cewa wannan Ka'aba marhaban biki min baitin.
Akramakallah.
A cikin ruwaya ɗin nan a Albani, a Silsilatul Ahadith Sahiha, Albani ya kawo wannan ruwaya a lambar hadisi lamba 3420.
Na'am, akramakallah.
Suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa da ya kalli Ka'aba ya ce miki marhaban biki min baitin, ya ke Ka'aba, maraba da ke wani ɗaki, ma a'zamaki, kai Ka'aba kina da girma, wa ma a'zama hurmataki, kai Ka'aba kina da girman alfarma, kina da hurma, kina da alfarmar da ya haramta mutum da ya yi imani da Allah da manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am malam. Na'am.
Kin wuce keta alfarmaki, kina da girman da ya wuce a keta alfarmaki. Amma duk wannan girma naki Ka'aba, sai Annabi ya ce walil mu'mini a'zamu, walal mu'minu walal mu'minu a'zamu hurmatan 'inda Allah minki. Amma wallahi mumini ya fi alfarma a gurin Allah, ya fi ki alfarma a gurin Allah. Shi wannan ginin Ka'aba din Allah ya kaji Annabi, wannan littafi ba mu ne ba littafin sunna shi a ba na karanto, littafi ne na sunna.
Na'am malam, kuma ga hadisi na
Ka gani ko? Yace walal mu'minu a'zamu hurmatan 'inda Allah minki. Wallahi lamul qasam ce wannan, lalle mu'min, wallahi mumini ya fi ki girman alfarma a gurinki fiye da ki, ya fi ki girma, ya fi ki alfarma a wajen Allah. Inna Allah harrama minki wahidatan wa harrama min almu'mini thalathan. Ke Allah ya haramta abu guda ɗaya a kanki, wato alfarmaki da ya haramta a keta abu guda ɗaya ko Allah ya haramta, ya sa ya haramta a keta wannan alfarma. Amma menene Annabi yake cewa wa harrama min almu'mini thalathan. Amma akwai alfarma kala uku, wato kaman alfarmaki ke Ka'aba ƙwaya kala ɗaya ce aka haramta keta miki, amma alfarman mumini kala uku ce Allah ya haramta keta masa. Damuhu, jinin mumini, Allah ya haramta a zubar da jinin mumini. Wa malahu, damahu, jinin mumini, wa malahu, da kuma dukiyar mumini. Babu haƙƙi, babu dalili ka kashe mumini, ka zub da jinin mumini, ko ka taɓa dukiyar mumini. Ka gani? Wa an yuzanna bihi zannu su'i, ko kuma a yi masa mummunan zato.
Ya Allah, inna lillahi.
Waɗannan abubuwa na mumini Allah ya haramta.
Akramakallah.
Kaji wannan ruwa yake cewa Albani ya ce akhrajahu al-Baihaqi fi Shu'abil Iman.
Mhm. Mhm. Na'am.
Baihaqi ya rawaito wannan har dai zuwa gurin da yake ya faɗi mutane daban-daban da suka rawaito, saboda wasu sun kamar na faɗa sun yi ta ƙoƙarin har yanzu su ce ai hadisin nan mai rauni ne, ai kaza, an rawaito shi a gurare daban-daban, littattafai daban-daban.
Mhm. Na'am. Mhm.
Amma ƙarshe Albani yake cewa ƙultu, an ce wai wane mai rauni, wa hadha isnadun hasan.
Mhm.
Ya ce wannan sanadi ne ingantacce, rijaluhu thiqatun, maza waɗanda suka rawaito wannan hadisin siƙoƙi ne, mutane ne waɗanda masu gaskiya da ake karɓar hadisin su.
Na'am. Gafarta. Allah. Na'am malam. Agar magana.
Rijalu shekhaini, su mazaje ne waɗanda Bukhari da Muslim suke karɓo ruwaya a gurin su.
Agar ma.
Kawai mutum banda Hafsu ɗan Abdurrahman, shi kuma mutumin ne sabur ne.
Na'am.
Qala adh-Dhahabi fil Kashif al-Asqalani, wawa ya ce mutum ɗaya ne baya daga cikin mutanen da Bukhari yake karɓar ruwaya. Sai yake ce walil hadithu turuq ukhra, hadisin nan yana da hanyoyi daban-daban, an rawaito wannan hadisan a gurare daban-daban daban-daban.
Na'am. Akar makalla.
A ƙarshe abin da yake faɗa yake cewa to haza ku sani ku ji, yake cewa wa qad kuntu dha'aftu hadith Ibn Majah.
Gafarta. Mhm. Mhm. Na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisin.
Inna lillahi. Na'am malam.
Sai ce amma fa da na kasance wa qad kuntu dha'aftu hadith Ibn Majah, da can na kasance na raunana hadisin da Ibn Majah ya rawaito.
To wa qad kuntu inna lillahi. Na'am malam. Akar maka.
Ibn Majah ya rawaito irin wannan riwaya, amma sai na ce raunatacciya ce.
Mhm. To
Amma fi ba'd takhrijati wa ta'liqati qabla an yutba'a Shu'abul Iman, a cikin ɗaya wasu daga cikin sashen fitar da sanadin hadisi da nake da kuma ta'aliƙoƙi da nakan yi wa hadisai.
Allah. Akar maka. Akar makalla. Mhm. Na'am.
Amma abin da a lokacin da ne wannan kafin a buga wannan littafi mai suna Shu'abul Iman, ya ce da aka buga Shu'abul Imani, falamma waqaftu ala isnadihi fi, a cikin wannan littafi Shu'abul Imani na tsaya na fuskanci na gano sanadin hadisin nan a cikin wannan littafi, wata bayyantu husnahu, na gane cewa fa hadisin nan mai kyau ne.
Na'am. Akar makalla. Mhm. Mhm. Allahu Mhm. Akar maka. Na'am malam.
Badartu ila takhrijihi huna tabri'atan li dhimma.
Allahu akbar.
Nan sai ne maza na dawo na ce fa wannan hadisin fa wallahi hadisi ne mai kyau, lalle hadisi ne mai kyau da za a kafa hujja da shi dan sauke nauyi.
Inna. Inna. Allahu akbar. Ka inna. Akar makalla, nan akwai wani abubuwa guda biyu. Na farko a cikin wannan magana ɗin ga wata malam. Tun da gashi ya yi gano ya yi kuskure kuma da baya dawo ya ce gashi shan akar makalla da dai a ce yan musulmi za su zama na'am malam.
Da barakallah abinda nake faɗa na ce da za a koma, da za a koma idan Ibn Taymiya ya ce kaza, sai ka gane Ibn Taymiya ba daidai ya faɗa ba.
Na'am malam. Gafarta malam.
Ka zo ka taimaka wa Ibn Taymiya ka ce fa gaskiya a nan Shekul Islam fa ba daidai ya faɗa ba.
Haƙiƙa adalci wannan shine insafi.
Hakika saboda me ya ƙaryata gaskiya ko ya gazgata ƙarya, ko ba haka ba ne?
Na'am. Akar makalla. Eh, wannan haka yake.
Idan Shekul Islami ya ce bil ijma ko kuma bi ijma'i ahlil ilmi, sai ka ce gaskiya Shekul Islami ba haka akai ba.
Na'am malam. Na'am malam.
Ahlul ilmi ma ijma'in sa sabanin abin da gaba ne.
Gafarta malam.
Haka ya kamata a yi.
Wannan shine insafi malam.
Da an yi haka da an warware matsaloli da dama.
Kenan akar makalla idan za mu karɓi abu mu riƙa kallon shi bisa adalci da mizani ba ɗa'ifiya ba.
A kalle shi bisa adalci. To wannan hadisin dai a taƙaice hadisin ya zo da sigogi daban-daban cewa alfarmar mumini ta fi ta Ka'aba.
To. Na'am. Allah.
Idan ka kashe mumini ka je ka shiga Ka'aba ka aikata aikin banza, ya kamata ka dawo ka kubatar da kanka daga jinin mumini, daga haƙƙin mumini.
Mhm. Ya biya diya, ya biya diya ko ya tuba.
Shiga Ka'aba ba zai amfane ka komai ba. Za ka je ka ce labbaika Allahumma, Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika.
Na'am malam. Wala sa inna lillahi.
Shi yasa wata riwaya a cikin Bukhari, ko in ce riwayoyi a cikin Bukhari ya gaya mana, suka gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa yake cewa Ibn Umar, an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ibn Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama.
Akan makalla. Na'am malam. To. Mhm. Yes. Mhm. Na'am malam. Ah, alaihi. Mhm. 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 Allahu akbar.
Ibn Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum ba zai, mumini ba zai gushe yana cikin Yana cikin wato fusha, me zan ce, wadata, zan ce yana cikin zaman lafiya a addininsa ba. Wato mumini nan sai mu fassara shi da haka: mumini zai kasance yana cikin yalwa da walwala da zaman lafiya a cikin addininsa, kuma ba zai wuce a cikin haka ba mutuƙar bai zub da jinin mumini ba.
Allah. Kenan yana da wata kariya, wata katanga, wani abin.
Wato mutuƙar ya zubar da jinin da bai halatta ya zubar ba, to a nan ya samu matsala a addininsa.
Na'am. Allah.
Yanzu addininsa yana da matsala, yanzu addininsa ba shi da walwala, yanzu ba shi da aminci a cikin addininsa, ya gurɓata.
Na'am. Inna la hawla. Na'am. Inna lillahi.
Bukhari ya rawaito wannan ruwaya ɗin.
Na'am.
Amma ka gani a yanda aka ɗau kisa, kawai sai mutum ya kisa, sai mutum ya zo da wani dalili da ba gaira ba dalili, babu wani hankali da zai karɓi dalilin ba.
Akarmakallah. Kai. La hawla. Akarma. Akarma.
Ya ce ka san wani abu, ai ya musuluntar da maguzawa guda 200, kuma bayan ya kashe mutane.
Inna lillahi. Ya kashe dubu nawa kuma.
To da Allah ya ce man qatala nafsan bi ghairi nafsin fa ka'annama qatala nasa jami'a.
Inna lillahi. Aw fasadin fil ard.
Kana ina zaka kai wannan aya din?
Na'am. Ya.
Wanda ya kashe rai babu dalili, babu hujja ta addini da ta halatta masa ya kashe mutane, ya je musuluntar da mutanen duniya, sai Allah ya tutse shi, sai ya gaya wa Allah dalilin da yasa ya zubar da wannan ran, ya kashe ran, ko da ku ba ran musulmi ba ne.
Akarmakallah. Inna lillahi. Aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas. Inna lillahi. La hawla quwwata. Akarmakallah. Nan wurin to za mu iya cewa ba za mu iya cewa sun yi musharaka. Ina waɗanda su suke farin ciki da haka, da yanzu sun gano cewa sun yi kuskure su dawo kuma su bayyana.
Shine bai maganar da muke kenan. Shi isa abin da yasa na faɗi haka nake kawo wannan, saboda wai aikin hajjin zuwa Ka'aba din ake neman a susutar da ma'anar Ka'aba.
Na'am. To. To.
Wato wai wani kasurgumin mai kashe mutane dan yana da mulki ko dan menene, ko kuma wani mai ɓata tarbiyyar mutane, ko kuma wani mai kawo fasadi cikin al'ummar mutane, idan ya fasadinsa ko ya saci kuɗin al'umma ko ya kashe al'umma, wai kawai sai a tafi da shi, sai a tafi sai a nuno shi a wajen Ka'aba, ana ta nuna hoto, a sa a YouTube, a sa a Facebook, wai shikenan, a shikenan yanzu ya je Ka'aba shikenan.
Gafarta malam. La hawla quwwata. Gafarta malam. Gafarta malam. Inna lillahi inna
Wallahi tallahi billahi, ran da ya kashe sai ya zo gaban Allah, sai ya faɗi dalilin da ya sa ya kashe shi.
inna inna La hawla quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kwana ya tare yana kwana a Ka'aba, sai an tuntuɓe shi me yasa ya kashe wannan rai din.
La hawla. Ko dubu nawa ne.
In ya musulantar da maguzawan duniya gaba ɗaya, wallahi sai an tutse shi, wannan ran me yasa ya kashe.
Inna inna la hawla quwwata. La hawla quwwata. Gashi saura minti ɗaya malam. La hawla.
To wata ruwaya a cikin minti ɗayan nan shine a cikin dai ita wannan a hadisi mai lamba, wancan hadisin da na faɗa na farko hadisi ne mai lamba a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ne, wallazina yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, inda Allah yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
La hawla quwwata. Akarmakallah. Na'am. Gafarta malam. Na'am. التي حرم الله إلا بالحق ولا يظنون التي حرم الله
Kaga wala yaqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yazunun wa man yaf'al dhalika yalqa athama.
ويفعل ذلك يلقى عصا إنا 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 لله.
Duk wanda ya kashe rai ba dalili, wallahi alazim zai je ya tarar da abin da ya aikata a gobe kiyama.
لا حول ولا قوة.
Haka ne ko Allah ya gaya mana wannan?
لا حول.
Shine Ibnu Umar a ƙasa hadisi mai lamba 6863. Wancan a hadisi na farko da muka faɗa hadisi mai lamba 6862, wannan kuma a hadisi a Sahihul Bukhari mai lamba 6863 yake cewa an Ibn Umar, sai Ibn Umar yake cewa inna an Abdullahi Ibn Umar kala, daga Abdullahi dan Umar yake cewa inna min wartatil umuri allati la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safka damil harami bighairi haqqi aw bighairi hilli.
Akarmakallah. Akarmaka. Gafarta malam. Inna lillahi.
Daga cikin matsalar da mutum yake jefa kansa ciki, wacce wallahi idan mutum ya fada ciki ba shi da mafita, shine mutumin da ya jefa kansa cikin zub da jina ne.
Akarmakallah. Gafarta malam. Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla quwwata.
Jina ne da ba dalili, ba abin da ba hujjar da ta halatta wa mutum ya zub da jini, ya je ya zub da jini, to ya jefa kansa cikin bala'i da musibar da ba zai fita daga ciki ba. La makharaja liman awqa'a nafsahu fiha.
La hawla. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wanda ya jefa kansa cikin irin wannan masifar ta kashe mutane, ba shi da ba zai fita ba, saboda yayin da ya kashe su ɗaya dan yana da mukami, to fa ya samu ƙofa zai ta kisan ne.
La hawla. Ba mahita. Inna lillahi. Zuciya yanzu ta bushe.
Zuciya ta kashe, ta bushe, zai iya kashe kowa.
Inna lillahi wa inna. La hawla quwwata.
Shi yasa muka ga waɗanda suka kashe almajiran Malam Zakzaki da suka yi kisan, mutane suka ce ba su sani ba, sai yanzu ka zo suna ta kashe kowa.
Akarmakallah. Akarmakallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ana ta cewa ba su sani ba.
Yanzu abin ya mamaye jahohi.
Ka ko haka ne ko?
Eh, haka ne malam.
Haka ne ko?
Haka ne.
Suka zo suna ta kashe duk wanda suke so.
Ba su yi nadama ba, yanzu su dawo su yi tuba.
Ka gani, shi isa wani hadisin in ƙara faɗa shi in rufe da nan.
Akar makalla. To ba laifi malam.
Wato duk wanda ya jefa kansa cikin kashe mutane ya jefa cikin matsalar da ba zai fita ba.
Na'am. La hawla quwwata.
Ka gani, akwai hadisin nan da ƙarshe mai lamba 6864 a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi fi dima'i, farkon hukuncin shari'ar da za a yi a gaban Allah tabaraka wa ta'ala ranar gobe kiyama shine jina ne.
Na'am. Ya ta. Alaihi wa sallam. Inna lillahi. Inna lillahi. Sai an fara da su kenan.
Sun aka zo waye ya kashe, ya zub da jinin da ba haƙƙi, ba dalili na shari'a, ya zub da jini saboda wani dalili na wahami, a ce ɗan shi'a ne a kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla. Inna lillahi.
Waye gaya maka ɗan shi'a ne a kashe shi?
Shi ya halicce shi kenan.
Kai ka halicce shi ko kai ne ka busa masa rai?
Gafarta ma. Gafarta malam.
Waye gaya ma aƙidar da kake a kai daidai ce?
La hawla quwwata.
Sai a hukuncin da za a yi kenan, da kai kisan, da wanda ya goya bayan, da wanda ya goya bayan an yi kisan, duk sai a tattaro su, sai kuwa sai ya faɗi dalilinsa a gaban Allah.
Wamtazil yawma ayyuhal mujrimun. Inna lillahi. Allah. Akar makalla an samu wasu malaman sun goya baya.
Eh, da malaman da suka ce a yi kisan, da wadda suka yaba suka ce ya yi a yi kisan saboda su shi'a ne.
Inna lillahi. Hadda su malam.
Ka duk za a zo za a yi hukunci, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-naru, kada ku karkata zuwa waɗanda suka yi zalunci.
Ladina zalam inna la hawla
Allah ya ce wuta za ta same ku.
inna lillahi.
Wallahi alazim sai an yi shari'an nan, za a zo a zauna, za a yi ta.
Inna lillahi. La hawla quwwata.
Allah tabaraka wa ta'ala ka samu gane.
Inna lillahi ilahi amin.
Allah ka samu gane. Wanda zai gane Allah ka ganar da shi.
Allah ka ganar da shi ƙwarai.
Yau wanda ba zai gane ba, Allah ya abin ya zama an katse masa hanzari.
Allah ya
Saboda haka kulasa abin da ya sa muka kawo wannan, na faɗa na ƙara faɗa, an mai da Ka'aba ɗin, an mai da haramin Allah da masallacin Annabi ɗin, an mai da su abin wasa.
la hawla. Akar makalla muqaddamatul hajj. Gafarta malam.
Kowa sai ya ta'asassa, wai sai ya tafi sai ya je ya ɗau selfie, ya turo hoto ya saka a abin nan, wai yanzu shi ma mutumin shi ya je Ka'aba, sai ya kuma ci gaba da ɓata tarbiyyar al'umma ko kashe mutane ko wani abu makamancin haka.
Inna lillahi. Gafarta malam. A YouTube ya zama na Allah. Wai ya tuba kenan malam kenan.
Hazari hazari. Idan da tuba ya je yayi, da tuba ya je yayi, sai mu ce to ahlan wa sahlan wa marhaba.
To
Amma yana sai nuna ma wai ne ma musulmi ne, wai yanzu kuma wannan abin da nake wai sana'a ta ne.
wai tuba kenan ana iya yin shi haka nan ma kenan.
Sai ya koma, sai ya koma kuma ya gama ɗaukan selfie ɗin nan, sai ya koma kuma sai ka tsince shi wannan abin da yake yi shi yake ci gaba dai.
Gafarta malam. La
Allah ya sa mu dace.
hawla. To Allah ya tsare mu malam. Malam muna godiya.
Yawwa.
Allah ya ba da lafiya.
Lahiya.
To masu kallo, za mu tafi hutu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙari musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Muna fatan za ku kira ku ba da shawara ko tambaya insha Allah. Da fatan za ku dakace mu, ku biyo mu.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke ba mu, komai abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti, Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti. Albarkaci nasu ya Allah, ka tallafa wa tashar tamu, Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Wilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare. A ayyukanmu mu jujjure, komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Wa za ya ba Allah rance don biya aljanna ce, wanda ya yi haka ya dace, ya je ga Allah amintacce. Tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa buri namu tana buƙatar kulawar mu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Ya ‘yan uwa, to mu dudduba mai za mu bayar mu san riba. Gashi an sa account number, ɗauki nambar mu je mu zuba gwargwadon yadda za mu iya, mu zan ba da irin tamu, muraya tashar tamu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Ya ‘yan uwa, mu yi infaki, mu taimaka kuma bil haƙi, don Alwilaya akwai aiki, tana biɗar kayan aiki. Mu taimaka ‘yan uwa sosai, Allah ya karɓi ibadunmu, ya ƙwato maulanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa.
To alhamdulillah, masu kallon mu, muna ƙara jinjina gare ku da kuma ƙarin godiya gare ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha ta ku Alwilaya TV Hausa mai albarka. Saboda haka za mu karanta saƙuna waɗanda suka iso mana akar makalla insha Allah.
Bismillah.
To saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga group ɗin Alwilaya TV Hausa, wanda lamba shi ta ƙare daga 05, yake cewa: Alwilaya TV, muna godiya da ayyukanku, Allah ya ƙara taimaka muku ya kuma kubatar mana da jagoranmu hafizahullah daga hannun azzalumai. Muna godiya sosai da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Lawan Badamasi Ɗandume, yake cewa: Alwilaya TV Hausa, Allah ya dafa muku, amin, daga Lawan Baho Ɗan Dumi. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Injiniya Nuhu Halilu, yake cewa: Ni ma gaskiya haka kaiwai zan ce. Muna godiya sosai, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi da waɗannan saƙuna naku. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Muhammad Bello Ahmad, yake cewa za mu kiyaye insha Allah. To muna godiya sosai da wannan saƙo naku. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga lambar shi da yake ba suna, wanda ta ƙare da 77, yake cewa: Salam, Sa'idu Marjana daga Ghana, Gashuwa zuwa ga Malam Abdallah Ibrahim. Allah ya ƙara mana, ya ƙara malam ilimi da hikima. Mun gode.
Muna godiya sosai. To ma muna godiya da wannan saƙo naku. To sai wannan saƙo na biyu wanda ya fito mana daga group ɗin Alwilaya na biyu, yake cewa: "Salam Alwilaya, godiya da jinjina a gare ku dangane da faɗakarwa da ilmantarwa da kuke yi. Allah ya kwato mana jagoranmu Sayyid Zakzaki hafizahullah." To muna godiya sosai da wannan sako naka wanda ya fito daga Mai Wada Mustapha Kudan. To muna godiya ƙwarai. Sai to duk da ke wannan, to akar makalla, ban san zan dawo gare ko akwai sauran wasu abubuwan da za ku ce kenan insha Allah.
To, Malam Abdullahi, muna iya ci gaba Da daga cikin abubuwa.
Yawwa. To Malam afwan, akwai Malam Musa Ishaq a saman layi daga Yola. Assalamu alaikum, Malam Musa Ishaq.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barkamu da wannan lokaci. Barka da ya Yola da kewaye kuma?
Alhamdulillah, sai godiya, ƙoƙari ya.
To yayi kyau, sannun ku dai. Alhamdulillah.
Masha Allah. A gaishe min da Malam Ibrahim Abdullah.
To yana jin ku, yana karɓa.
Muna amsa, ni ma ina gaisuwa, madalla.
To Allah ta'ala ya saka muku alheri.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai. To muna godiya ƙwarai sosai.
Masha Allah.
Masha Allah.
To insha Allah.
Na gaisuwa.
To muna godiya ƙwarai. To akar makalla, kun fara bayani.
Yauwa, to Malam Abdullahi, maganan da nake a kai dangane da ainihin shi wannan, mun ji kamar da muka karanto aya ɗin nan inda Allah ya gaya mana. Idan muka ɗauko ayoyin hajji ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai mu ga cewa duk abubuwan da ake buƙata a cikin hajji ta kawo kulliyat, wato a ƙawa'id amma, ƙa'idoji, wato ƙa'idoji.
Akar makalla. Akar makalla. Duk wani abu da ake buƙata kenan an bayyana su.
Yawwa, illa iyaka akwai buƙatar ne a zauna a nuna wa mutane.
To akar makalla.
Yawwa. Don haka shi isa idan aka tsallaka magana da malamai suke akan sirri ko asrar, sirrikan da suke cikin aikin hajji, sai muga cewa abubuwa ne waɗanda sai ka ga ba wai hakan nan aka je.
To akar To malam afwan, akwai Malam Ibrahim Makuta daga Zaria. Assalamu alaikum, Malam Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Allah ga malam, barka da
Malam Ibrahim Mukutar, barkamu da wannan lokaci.
To malam, ya ƙoƙari, ya aika. Malam Ibrahim Abdullahi, barka da ƙoƙari.
To, Malam Ibrahim, barka ka dai, ina gaisuwa.
alhamdulillah, sannun ku dai. Alhamdulillah.
Malam Ibrahim, Allah ya saka da alheri da irin wannan gwalagwalan ilimi da ake ba mu muke sha.
Ilahiya.
Allah ya saka da alheri.
To ilahi amin.
Nake cewa malam, da Allah, to wai dangane da kamar an ɓangaren mu nan da aka ga cewa haka akwai masu fatawa, za a ga sun fito gidan rediyo ko kuma gidan ko kuma shagunan su haka suna fatawa, suna cewa a kashe ɗan Shi'a.
To.
Misali, a kashe su, in an kashe su ba wani abu, za a je ko a yi kamar yadda suke nunawa cewa a ji a yi da wafi a yi abin nan, ai Allah ya ce, kamar ma suna nuna cewa ɗan Shi'a ma ko da ba musulmi ba ne. Sai nake ganin cewa kamar kila ko sun fahimci addinin Allah ne, tunda ko kai ba ma musulmi ba ne, ai bai halasta a kashe ka ba. Ni a fahimta na, ban dai sani ba malam, shine nake neman karin bayani.
Haka ne.
Cewa ko da ba ma musulmi ba ne, ai bai halasta a ce an kashe mutum ba ba tare da wani haƙƙi ba.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne.
Amma za a ga cewa za a ta ba su fatawa cewa a kashe mutane, a ɗaure su, inda yanzu ga shi yan goma suna tsare shekara wurin 4 kenan suna tsare. Ga wanda aka kama su, su sun kashe mutum ne, sun kashe ne, suka jefa mutum a rijiya, suka yi duk abin da suka yi, amma su an ma ba da belin su, amma mu yan uwanmu ga su suna tsare har yanzu shekara 4.
Haka ne.
Kamar ma ba abin nan ba ne, suna yin abin kamar ma suna mantawa da za a tashi ranar kiyama.
Ba laifi.
Haka malam, ina ganin kamar a ɗan kila kowar Allah kila za su faɗaka. Na gode da wannan dama da na Ne daga Najeriya.
To ba laihi, malam.
Allah ya saka da
To babu laihi, Malam Ibrahim Mukhtar.
To, Malam Ibrahim, Allah ya saka da
Muna godiya ƙwarai da wannan kira naka. Malam, za ku mai ƙarin bayani ko kuwa?
To, ai kaga maganar da muke yi kenan ko duk waccan abin da yasa ai muka takaita din, sai muka kawo hadisai na Sahihul Bukhari.
Na'am, malam. Akan Na'am malam.
Ko dan mutum ya fahimci Da wato a hadisan ma da suke magana ba fa suna magana wai mutumin da ya kashe a'a musulmi ba ne, a'a, Hadisan da muka karanto a cikin Sahihul Bukhari da ma wancan da ya ce mumini alfarmarsa ta fi ta Ka'aba, to amma hadisai na cikin Sahihul Bukhari suna maganan cewa mutumin da ya kashe ran da bai halatta ya kashe ba a cikin haƙƙin Ahlul Kitabi.
Cikin gida kenan. Akan makalla. Inna lillahi. To malama, akwai wata malama saman layi. Assalamu alaikum malama, barka da shigowa cikin wannan fili. Alo, assalamu alaikum. Ya Allah, malama, ko zai yi a ɗaga sauti? Ba ma ji sosai, ba ma ji. Ko za a ɗaga murya yadda za mu ji ku sosai? Ya Allah.
Murya ta yi ƙasa sosai, ba ma ji sosai.
ba ƙasa murya ta yi ƙasa ƙwarai. Ko za ki katse sai ki sa kira kenan yadda za mu ji abin ɗin bayanin naku. Ban san ko kina jin mu ba. To malam ta yanke.
Da alama kamar ba ta jin.
Yawa, to malam.
Yawwa.
Yawa, kuna bayanin da muke
Kaga a a cikin haƙƙin Ahlul Kitabi, Ai kaga Allah bai ce wa annabi kawai ka je ka kashe Ahlul Kitabi ba.
Akar makalla. Ga wata malam.
Sai ce masa qul ya Ahlul Kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Akar Malam, Eh malam, akwai Malam Nura Katsina. Assalamu alaikum Malam Nura, barka shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Nura, barkan mu da ya Katsina?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah, mun gode.
To sannan ku dai, ko za ku ce wani
Da Allah ina miƙa gaisuwa ga alagawa ta malam.
To yana jin ko yana karɓa kuma.
Muna amsawa.
To madalla. Da Allah kuma da fatan zan yi roƙon addu'a gurin malam ɗan uwana shekaran jiya da shi da wata baiwa Allah da jaririnta, Allah ya masu wa'adi, mota ta taka su suka rasu. Muna neman bara addu'a akan su.
Subhanallah.
Shi ma masoyin Ahlul Baiti ne, duk wasu hidimomin da ake ni nake jan shi muke tafiya.
Allahu
Yana da ra'ayin Ahlul Baiti sosai.
Allahu akbar.
To Allah ya yi kawo ibtila'i daga rage hanya.
Allahu akbar.
Mota ta taka su, wallahi suka rasu. Sunan shi Muhammad Kabir.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
A nan cikin garin Katsina. To muna
Allah ya gafarta musu, Allah ya tashe su da annabi da Ahlul Baiti.
Allah karɓi uzurinsa. Ilahi.
Allah kuma ya bawa ainihin iyalansu haƙurin jure wannan rashin. Kuma muna ta'aziyya, Allah ya makwancinsu, gafarta musu.
Allah ya ji kansa, Allah ya bada haƙuri kuma ya karɓi uzurinsa.
Yawwa.
To muna godiya sosai. To akar makalla, yawa.
Ka ji magana da nake ta Malam Ibrahim Mukhtar ko cewa shi yasa na kawo waɗancan kuma Allah a cikin aya aga Allah ba ce mana ya kawai ya manza kawai Allah ka afka manza Allah ka afka wa Ahlul kitabi da kisa ba.
na'am, akar wancan hadisai ɗin na haramcin
A'a, duk abin da Alkur'ani za mu ga a cike yake yana gaya masa yadda zai mu'amala da Ahlul kitabi.
Allah duk da yake ba cikin
Ko waɗanda fa ba musulmi ba musulmi, ina gaya ma wanda ba musulmi ba, Ballantana wanda ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Na'am, malam. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam. Malam, da dai ina wa'annan malaman da suke kururuwa da dai a ce suna karanta
Ka gani ko? Saboda haka Allah ya ce, "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a."
Ƙwarai, Allah na'budu Ƙwarai.
Malamai da suke bayani suke cewa ai ana nuna annabi ma ba yana nufin cewa wai a'a lalle ku zo ku yi imani da cewa ni annabi ba ne. A'a, yanzu a zo maganan ku yadda da a zo maganar yadda muke maganar tauhidi, in kuma kuka koma hakikanin addinin ku akwai wannan tauhidi din.
Allah huda. Akaram kallah. Allah. Na'am malam. Allah kala a samu ittihadi.
Ka gani, Shi a wani gurin sai Allah ya gaya mana, a wani gurin Allah me yake gaya mana? Yake ce mana la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara.
Akan magana. Nasi adawatan Akar makalla. Nasara.
Sai ya gaya mana cewa ma Yahudu da mushrikai su suka fi tsananta gaba da musulmi ko a daga muminai, amma nasara su kuma sun fi kusanci.
Akar makalla. Akar makalla. Ƙwarai. Akwai wani malami Bismillah. Akwai Malam Yahaya daga Katsina. Assalamu alaikum Malam Yahaya, barka shigowa cikin wannan fili.
Barkan ku da aiki.
Barkan mu dai.
An yi sallah lafiya?
To alhamdulillah, sannan ku dai.
Malam Ibrahim, an yi sallah lafiya?
Ya Katsina kuma da sauran
Aiki, ya ƙoƙarin da muke ta samu na ilimi daga wajen su Hujjatul Islam wal Muslimin na Malam Ibrahim.
To yana jin kuma yana godiya kuma.
masha Allah.
To masha Allah, abinda ni zan iya cewa da gwamnatin Najeriya akan wannan karatu da Malam Ibrahim yake yi, ya kamata ta fahimci cewa masoyansu waɗanda suke ƙoƙari su nuna musu gaskiya su raba su da kashe al'umma. Su bar biye Salafawa ɗinnan, Wahabiyawa masu ƙoƙarin kashe al'umma akan wanda ba aƙidar su ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
To su fahimci cewa masu son su daban, wa'anda su kuma suke ƙin su, su tattara su kai wuta tare da su, masu tara su suna kashe al'umma.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
To su daina yi masu wannan rakiya. Allah ki tabbatar da mu, ya kwato mana Malam Zakzaky daga hannun annan miyagun azzaliman da
Ilahi
Ilahi amin.
sauran yan uwa baki.
Ilahi amin.
Ilahi Allah muna
Alfarma Annabi Muhammad
Masha Allah.
to muna godiya sosai Malam
sallallahu alaihi wa sallam.
Yawwa.
Yahaya daga Keti.
To. Masha Allah. Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai. To akar makalla yawa
To ka gani ko? To kaga a haƙƙin ma waɗanda ba musulmai ba kenan, sai musulunci yake nuna mana kusanci ga waɗanda suke ba musulmi ba, ahlul kitabi.
Eh, Allah Allah.
Ko shi sa a wani gurin dai duk fa Qur'ani muke faɗa, wani gurin kuma sai Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhriju wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim.
Na'am malam. Ba ce aka yi ba ta yi ka kashe su. Eh, na. An alladhina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum min yakhruju min diyari an tabarruhum wa tuqsidu. Ahsant.
Allah ya gaya mana ka waɗanda ba musulmi ɗin nan ba, ba su yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba.
Allah. Inna lillahi. Allah.
Ya ce tun da ba su yaƙe ku cikin addini ba, to Allah bai hana ku kyautata musu ba.
Akram. To haka ne. Akwai Malam Awwal Jibril saman layi. Malam, assalamu alaikum. Malam Awwal, barka da shigowa cikin wannan fili.
Wa alaikum salam. Malam Abdullahi da Malam Ibrahim, barkan ku da ƙoƙari da
To,
Barkan ku dai
aiki.
to barka.
Malam Awwal Jibril.
Ya ƙoƙari.
Yau barka mu dai.
To sannun ku dai, ya gajiyar ku?
Yawa alhamdulillah, Allah gata malam.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Malam, muna gaida Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya saka da alkhairi
To ilahi
To muna godiya
da ƙoƙari da
amin, muna gaisuwa
ƙwarai sosai, Allah
yake.
ilahi amin, masha Allah.
amince mana.
Sannan kuma Allah shiga ta malam, gaskiya na kamar a karatun su malam ina da ɗaya tambaya guda ɗaya.
To bismillah.
To bismillah.
Shine tambayar shine, Allah shiga ta malam, kamar to irin yadda zaka ga wasu sun je sun kashe bayan Allah ba gaira ba dalili, sai kuma a zo a kwashi malamai a ce wai su je su sai Ka'aba din su roƙa musu gafara
Mm.
Na to.
domin Allah ya yafe musu. To wannan su kuma ya irin wannan, sannan su kuma su ma kamar sun yanke hajjin su ne ko ya mataki din yake ɗauka?
To ba lahi mal.
Sannan kuma sai kira na biyu cewa su Wahabiyawa din da za su daure su riƙa sauraron irin wannan karatu din, to lallai da an samu sauƙi, kamar yadda shi wannan babban malamin nasu Albani ya nuna kuskure kuma ya gane kuskure ne ya faɗa yake.
Mm. Mm.
To da
Ya
Haka ne.
su ma kansu za su ce in suka sanar suka yi kuskuren ne, suka gane kuskuren ne, suka zo suka bayyana gaskiya da an samu sauƙi.
gyara eh. Allah. Kenan har yanzu ƙofa buɗe take kenan.
Eh, gaskiya ne.
To amma ba su son gane kuskuren ne su hau.
Sant.
Insha Allah,
Mm, ƙwarai, ƙwarai da
To babu
assalamu alaikum, Allah ya
gaske.
laihi, malam zai ƙare.
sa dace, Allah kwato mana jagoran mu sai su ke
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai.
cikin ya ki
Ilahi amin.
Insha.
Muhammad wa Ali Muhammad.
To muna godiya ƙwarai, ilahi malam.
Ilahi amin. Lallai maganan da muke ta yi kenan malam, ɗan ba ni 'yan mintuna kafin a ɗaga waya.
Na'am malam. Eh, akarma to ba to bismillah kuma.
Lallai in cikasa maganan nan ta Malam Ibrahim Mukhtar in haɗe da ta wannan Malam Awwal, shine cewa lallai kisan kai kamar yadda muka faɗa, musamman na mumini, laifi ne wanda Allah baya gafarta shi.
To eh. Eh. Akarma.
Akwai ita ma riwaya wance ta nuna Allah a Ƙur'ani Allah ya gaya mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Allah. Na'am malam. Shirka bihi. Duna zalika. Na'am.
Allah baya gafartawa idan aka yi shirka, aka yi masa shirka. Amma akwai ruwaya da ta ce manyan laifukan da Allah baya yafewa guda biyu ne, da shirka da kisan kai.
Inna lillahi.
Duk mutumin da zai kashe rai ba haƙƙi, to Allah ba zai yafe masa ba, sai dai idan ya yi wasu abubuwa.
Na'am malam. Inna lillahi. Na'am.
Mutuƙar ya mutu da wannan nauyin a kansa, to Allah ba zai yafe masa ba.
Kenan akwai abin da za a yi sai a yahe mai.
Akwai abin da zai yanzu a nan duniya ya dawo, na farko ya dawo wannan kisan da ya ba da haƙƙi ba, ya dawo ya fahimci ba ya yi kisa ba haƙƙi ɗaya kenan, waɗanda ya kashe a biya diyyarsu.
Na'am awwalan. Na'am malam. Na'am. Na'am, Allahu akbar.
Kaji kenan
Eh, mataki na farko kenan.
Ya fahimci cewa ba daidai ba, ya dawo waɗanda aka kashe ɗin nan a biya diyyarsu.
Eh. Na'am.
Kaji bi kenan.
Na'am, bi kenan malam.
Idan aka biya diyyarsu, dukiyarsu da aka ɓannatar a biya.
Akarma, na'am malam.
Idan ya yi wannan sai mutum kuma ya koma ya tuba ga Allah, ba zai ƙara kashe kowa ba idan Allah ya ga dama ya karɓi tubansa.
Allahu akbar. Wa'annan su ne za a ƙaddamarwa.
Amma mutuƙar bai aikata wannan ba, wallahi azim, idan za a shekara 1000 a Ka'aba ko ya je ya tare a cikin Ka'aba, wallahi Allah ba zai gafarta masa ba.
Ko ya tura. La hawla.
Idan za a je a sauke masa Ƙur'ani sau miliyan 1000 a cikin Ka'aba, a yi masa ɗawafi miliyan 1000 a Ka'aba da nufin Allah ya yafe masa, mutuƙar bai mai da haƙƙin wannan, faƙar ja'alna li walihi sultanan, ko ba haka ba, bai je ya mai da wannan haƙƙi ɗin ba, Bai tuba ga Allah ba.
Dubu. Na'am. Na'am. Fihi sultanan fala yusrif fil qatl. Na'am malam. Inna lillahi.
Tuba ga Allah ba yana nufin ya tuba ga astaghfirullah, la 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 la.
Laisa.
Ka biya diya.
Gafarta mana, na'am.
Kafin dukiyar da ka ɓannatar, ka ɓata musu sunan da kai, ka dawo ka ce wa mutane, yanzu da na kashe waɗannan mutane ba bisa haƙƙi na kashe su ba, ka yi kuskure, ba daidai kai ba.
Na'am malam. Allah. Na'am. Kenan
Kana neman afuwarsu, kuma ga diya ga magadansu, ga waliyansu, sannan kuma ga dukiyarsu da aka ɓannatar yanzu a biya.
Na'am malam. Allah. Kenan nan akar makalla a nan wani abu zai iya shigowa.
Yawwa.
Kenan a nan wurin idan ya tuba kuma ya ilani, ya yi nadama, ya ba da diya.
Yauwa.
To kuma shari'a sai ya karɓa.
In Allah ya ga dama, In Allah ya ga dama sai ya yafe masa.
A wai ma'ana a nan mun san wata aya tana cewa wanda ya kashe a kashe.
Eh, za su ai in suka ai shi kisa idan aka yi daman, idan ahalin mamaci suka nemi ai kisasi, wannan kuma sai ya sako sai ya zo aje.
Kenan nan shi nan ba za a
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ai kisa ne amdi aka yi shi.
To
Akwai qatlul amd.
Na'am mana.
Ko qatlul Akwai kuma alqatlu shibhul amd.
Akwai shibhul amd.
Akwai kuma qatlul khata'il mahd. Kala uku ne. Akwai kisa na ganganci, akwai kisan da ya kama da ganganci, akwai kuma kisa da yake na kuskure. Wancan kisa ne na ganganci aka yi babu dalili. Wannan ke wannan janibin. Sannan kuma a ina musulunci ya ce dan mutum ba musulmi ba ne kawai ka je ka kashe shi?
Ba ma musulmi ba,
Da yanzu mu ɗauka mu kaddara da awan Wahabiyawa suna cewa shi'a ba musulmi ba, to don Allah muna tambayar ku, a ina ne musulunci Allah a Qur'ani ya ce kawai a kashe wanda ba musulmi ba? Kanka ce min Allah ya ce wa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqabi. Ita kenan ayar Qur'ani?
Gafarta mana.
Allah ina ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Wa Ina Marahil.
Ina la ikraha fi dini.
Akar
Ina kaza, ina ayoyin Alqur'ani duk gaba ɗaya. Nabattumuha wara'a zuhurikum. Kun watsi da ayoyin Alqur'ani, kun zo kun riki wasu ayoyin kawai, kun riki ba ma ku da dalili.
Juz'i.
A karanto ayoyin gaba ɗaya ai magana da ruwayoyin ai magana.
Sai a hidda. Gafarta mana.
Ba inda Allah ya ce a kashe mutum dan ba musulmi ba ne. Hakan nan akwai sharuɗa, fa in qataluukum faqtuluhum.
Sudda. Na'am mana. Fa in Ya Allah.
Magana yaƙi ake aka ce in su waɗanda ba musulmin ba ne suka afka muku, suka zo suka yaƙe ku, aka ce sai ku yaƙi.
Kafirai. Sai ku yi raddi kuma da difa'i. Ya Allah.
Amma hakan nan ana zaune sai ku ce a yau gangami, a yau gangami a kashe shi. A ina aka koya muku? Wallahi azim ba addinin Muhammadun Rasulullahi bane.
Wallahi, haka ne.
Wannan ba addinin Annabi Muhammad bane. Addinin Annabi ba haka ya koya ma ku. Za bari in gaya muku ga abin da addinin Annabi Muhammad ya ce.
Akan makallaci.
Allah ya ce mana la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini. Waɗanda ba musulmi ba, idan ba su yaƙe ku a cikin addini ba, Allah ya ce to bai hana ku ku yi musu birru ba, ku kyautata musu, ku yi musu adalci.
Akar makalla. A ƙyale su sai ci Ƙwarai.
Haka Allah ya gaya muku. Bai ce kawai ku je ku afka musu ba. To a koma Qur'ani, a musuluncin Qur'ani, a koma haƙiƙanin ingantacce sunna mazala. Ku rabu da aqida ta Ibnu Taymiyya, aqida zubar da jinin mutane, aqida kafirta mutane, Aqida ta halatta dukiyar mutane.
Rarraba kawuna.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo mana da rahama ne. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan rahama ta Allah ɗin ne da Allah ya aiko Annabi rahama, sai Annabi yake jin tausayin mutane. Ya je Ɗa'ifa aka jefe shi, mala'ika ya ce a bashi izinin ya halaka su. Annabi ya ce al'ummata ne, Allah ka shirye su, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna.
Allah, Allahumma hadi qaumi. fa Allahu akbar.
Ya laita kun kuna bin sunna Annabi, ya laita wannan sunan da kuka sa kun ku Ahlus Sunna wal Jama'a, ina ma kun san sunna, ina ma kuna bin sunna Annabi,
A su riƙa Wannan hadisi. La hawla quwwata.
Da al'ummar musulmi ta samu zaman lafiya.
Wallahi.
A taƙaice da ta Malam Ibrahim Mukhtar da ta wannan Malam Awal, mun ji abin da nan faɗa a taƙaice.
To ba laifi. Malam, ina ganin bari in karanta saƙo To sako ga wani wanda ya shigo mai da yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, ina yi wa malam gaisuwa, Allah ya saka ma malam da alkhairi, daga Malam Aminu Jalingo.
To babu laifi.
To muna godiya sosai Malam Aminu Jalingo da wannan sako na. Sai wannan mai sako na ga wanda ya fito daga Alhassan Ghana. To akwai Malam Bello Mani daga Malumfashi. Assalamu alaikum Malam Bello.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Bello, barkamu da wannan lokaci.
Allah ta'ala saka muku da alkhairi.
To sannun ku dai.
To madalla, an wuni lafiya.
To muna godiya ƙwarai sosai, sannun ku.
To madalla, ina ma Malam Abdullah barka da zuwa wannan fili.
To Masha Allah, ina amsa, madalla.
Barkan mu dai baki ɗaya.
Allah ta'ala saka malam da alkhairi.
Ilahi.
Allah ta'ala saka malam da alkhairi.
Ilahi.
Mun gode, Allah ta'ala ya kuɓuta mana da jagoran mu hafizahullah.
Ilahi, amin.
Allah ta'ala ya ƙara ba mu sabati.
Ilahi, amin. Ilahi, amin.
Allah saka muku alkhairi, mun gode da faɗakar da al'umma da ake yi a wannan al'amari.
Ilahi amin, muna godiya.
Allah ta'ala ya ƙara taimako, Allah ya ƙara jagora.
Ilahi, Ilahi, amin. Ilahi, amin.
Adala. Kuma ina so mara ƙara jan hankalin mutane da suke ganin ana ta shiga Kaba, ana ta shiga, kamar su suna ganin sun samu rahama kenan.
Eh, shine abin da muke faɗa.
Ba laifi.
Eh, na ce suna ganin kamar sun samu rahama.
Na'am.
Ga bayan Allah suna ta kashewa kamar kuma
To na hajji kenan.
Eh, jama'a,
ana ɗaukar kai su Kaba, kamar an masu sakayya kenan su a gurin su.
Na'am.
A wajen iyayen gidansu.
Na'am.
Ba laifi.
Muna fata a ƙara faɗakar da al'umma su gane abin da ake.
To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya saka da
Ilahi, To insha
Allah ya saka muku da alkhairi.
Babu laifi.
Allah ya sa a tashi lafiya.
To babu laifi.
Ilahi.
Amin, Allah mu ci.
To insha Allah.
To malam, akwai Malam Abubakar daga Assalamu alaikum, Malam Abubakar Uthman daga Sokoto, tarayyar Nigeria. Barka da shigowa cikin wannan fili. Alo, assalamu alaikum.
Ina tambaya ne daga cewa dangane da mutumin da aka biya wa kuɗin kujera.
To bismillah.
Na'am.
Sai ya gina gida da kuɗin.
Na'am.
Ya fasa tahiya.
To.
Menene hukunci?
Kuma biya mishi akai. To ba laifi.
Masha Allah.
To muna godiya.
Ina gaida kuma malam.
To muna godiya ƙwarai, ga malam nan insha Allah.
To Lalle kaga daga cikin hajji da muke da shi akwai alhajjul badli.
Bakar mu. Malam, Na'am.
Wato mutum ba shi da ikon aikin haji, sai wani sai ya zo ko dai ya ba shi kuɗin da zai ishe shi ya hajji har ya je aikin haji.
Ya ɗauki Malam, ga ya saura minti 3.
Yawwa.
Ga ta
Ko kuma ya ɗauki nauyin duk abin da za a yi ɗawainiya aikin hajji ya biya masa. Wannan idan ya haka aikin hajji ya wajaba a kansa, dole ya hajjin nan.
Ya tafi kenan.
Idan bai aikin hajjin nan bai kashe kuɗin nan, to fa aikin hajjin yana nan a kansa, ko da ya mutu sai an fitar daga dukiyarsa kafin a raba gado. Yana nan kansa, bashi ne, kuma yanzu wajibi ne ya je aikin hajji, kuma ba sai ya cika sharuɗa irin na farko ba. Yanzu ko iya kuɗin aikin hajji ne da shi, ko babu kuɗin da zai bar wa iyalinsa, ko duk yadda zai, dole ne ya tafi aikin hajji.
To wata shekara mai zuwa.
Ka san ai tashin farko an ce idan mutum ba shi da ikon aikin hajji ko ba wajibi ba ne. Idan mutum ba shi da abin da zai ba, ko da yana da kuɗin jirgi, ba shi da abin da zai bar wa iyalinsa, ba wajibi, aikin hajji bai zama mar wajibi ba.
Bai zama har yanzu bai zama mustaɗi
To yanzu ko ba shi da abin da zai bar wa iyalinsa, wajibi sai ya je hajji.
Na'am, to babu.
Saboda menene? Saboda yanzu ya zama mustati, sai ya ƙi zuwa. To yanzu shine istaqarra alaihi alhajj, aiki ya aji ya hau kansa, ko ya mutu sai an fitar a dukiyarsa kafin a raba gado.
hau kan shi. To babu laifi. To ba laifi. Malam, bari mu karanta saƙonan na saura minti 2 yanzu ina ganin ko.
Yawwa. To babu laifi.
To wannan sako na wajen Malam Alhassan da Ghana yake cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, tambaya ta min tambaya shi anan shine. To ya Allah. Ya lokaci ya yi halinsa.
Lokaci ya ƙare. To ala ayi halin shine.
Yawa, yake cewa tambaye shi mene malam ya masanan Siddiqatul Kubra.
To ko bai shafi.
To muna godiya dai bai shahi wannan abu
To da Allah a bani minti 1 na karkare wannan magana din ta wannan Malam Abubakar Usman da ya magana akan wanda aka ba kujerar Maka ɗin, sannan kuma ya aikata mummunan laifi fa abin da ya, domin Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. Wanda ya sami ikon yin aikin hajji ya ki zuwa aikin hajji, to kaman yayi ya kafircewa Allah ne. Allah ya sifanta abin da kafircewa. Wanda kuma yayi haka, akwai ruwayoyi da suke tabbatar da cewa wanda ya sami ikon hajji ba abin da ya hana shi ya aikin hajji, to in ya so ya mutu ba Yahude ko ba Nasare, wato ya aikata mummunan laifin da da zai mutu a wannan lokaci din, to ba a yi masa fatan rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Sannan maganar wannan Malam Bello da yake cewa ƙara jan hankali da wanda za su yi kisa su je su shiga Ka'aba ana ganin kamar sun samu rahama, lalle mun faɗa, wallahi azim in mutum zai je ya tare a Ka'aba, matuƙar bai daina kisa ba kuma bai sauke nauyin kisan nan da ya ba, Allah ba zai gafarta masa ba har sai ya je ya fita daga haƙƙin kisa da ya kamar yadda muka faɗa, ya biya diya waɗanda ya kashe, sannan kuma menene, ya tuba ga Allah tuban da ba zai ƙara kashe ran da Allah bai halar Yau ya yi nadama, tuban da ba taubatan nasuha, tuban da ba zai ƙara komawa ya zubar da jini ba haƙƙi ba, sannan Allah zai gafarta masa.
Ya yi nadama. Na'am, Bale kuma lokaci ya halinsa kuma ga saƙonni.
Yawa. Na'am.
Ga wannan ya turo tambayoyi shi ma, Malam Abba Kwamfutar Potiskum.
To.
Yake cewa dangane da kuma ne, amma ban san ba ko sai Ko za ku ba shi amsa da bayana insha Allah.
To, insha Allah malam. Minti nawa muke da shi? Akwai lokaci?
Lokacin ya yi halinsa wani ya dance.
A to lokaci ya ƙare, to shikenan, sai shiri na gaba da ikon Allah sai mu ɗora sai Yawa, insha Allah.
Insha Allah. To babu laifi malam. To muna godiya ƙwarai sosai. Insha Allah, Allah biya.
Yawa.
Insha Allah. Masu kallo, a nan lokaci ya yi halinsa, saboda haka muna fatan waɗanda suka turo saƙuna, saboda haka insha Allah waɗannan wanda malam zai ba da amsa ne a gaggauce, insha Allah zai ba da da bai waɗanda kuma ba za a samu ba sai sati na gaba insha Allah. Muna fatan za ku tarbe mu. A madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon mu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.